Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Bayan haka, masu sauraron mu a cikin wannan kafa mai albarka, wato akwai abubuwa da suke faruwa kamar yadda aka sani a 'yan kwanakin nan a cikin garuruwan nan namu, wanda ake ganin kamar wani ilimi ne ake bayyana shi ko kuma wata aƙida ce ake so a kare ta, wanda wannan al'amari ne wanda yake mai zafi ƙwarai da gaske. Ambatansa a ce wai ilimi ne, ana faɗar maganganu baƙaƙe akan iyayen manzon Allah. Babu shakka wannan al'amari ne wanda yake tashin zuciya da tashin hankali ga duk wani mumini na ƙwarai. Wato mai sauraro zai iya mamaki, yaya muna cikin irin wannan ƙasa tamu da irin yanayi da muke cikinsa, kowa ya san irin gala'i da aka shiga, ga tsadar rayuwa, ga yanayin zafin nan da ake ciki, ga musifu kala-kala, ga mace-macen nan da ake, amma duk ba su ishi al'umma ba, sai an je an sake tsokano wata musifar da ba a san ina za ta je ba. A ce dan adam ba shi da magana sai magana akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma zai faɗe su ba faɗa ta alheri ba. Babu shakka wannan akwai ƙalubale ƙwarai da gaske ga dukkan musulmi. Muna fatan Allah ka kiyaye mu. Da farko dai, alhamdulillah, muna wa Allah godiya. Mu wanda muke tafarkin sufanci, babu wani wanda yake bin tafarkin sufiya ko daga ɓangaren Tijjaniya ko Kadiriya, kai kowace irin ɗariƙa, wanda yake da wannan mummuna aƙida a ransa. Wayanda suke da wannan aƙida wasu ne, su ma ba za mu iya cewa gaba ɗayan ƴan izala ne da wannan aƙidar ba. Duk da cewa shi abin da ake dogaro a kansa shine wani hadisi da yake cikin Sahih Muslim. To wannan hadisi akwai malamai da suke maganganu a baya a kansa. To amma wayannan malamai kaga an wato tarihi ya binne su, domin malamai na ƙwarai muhaqqiqai sun yi magana, sun tabbatar da cewa sha'anin iyayen manzon Allah ba a shiga, domin kamar yadda aka sani wannan wani jallayi ne wanda ya keta shi Allah ba zai bar shi ba. To saboda haka matsala ce wadda an riga an kashe ta a wajen bahasi. To sai aka samu wasu daga cikin izala sai zamanto wannan shine kamar allar rantsuwarsu ko kuma karan bararsu, su ɗauko su ta magana akan wannan guri, har ma su suna cewa wai ijma'i ne ma na Ahlus sunna, wai sai mutum ya yi itikadin wannan sannan ya zama musulmi. Wallahi ƙarya ce, babu wani ijma'i, ba a taɓa rubuta wannan abin a littafi ba, ba wanda ice wannan abin ijma'i. Sannan har ila yau wayannan hadisai da ake magana a kansu, musamman hadisi na farko, duk sun zo a cikin Sahih Muslim. Hadisin farko akan mahaifin manzon Allah shine hadisin nan dai na Hammad dan Salama, wanda ƙarshen sa inna abiyu abaka finnari. Shi kuma ɗaya hadisin shine hadisin nan na wato Yazid bin Kaisana, wanda shi hadisi ne wanda aka ce Annabi sallallahu alaihi ya zo ya nemi Allah ya bashi dama ya je ziyarar kabarin mahaifiyarsa, Allah ya bashi dama. Ya nemi Allah ya bashi dama ya mata addu'a ne, ya nema mata gafara, Allah bai bashi dama ba. To wayannan hadisan guda biyu, hadisi na farko shine wanda ya zo da lafazi wanda yake a inna abiyu abaka finnari. To shi kuma lafazi na biyu wanda aka ɗauko shi ake so a jingina game da mahaifiyar manzon Allah, wannan lafazi kwata-kwata ba shi da alaƙa da wata mummunan magana akan mahaifiyar manzon Allah. Wanda ka ji ya fassara shi da haka, to ƙin annabi ne a cikin ransa. Wanda yake masoyin manzon Allah ba zai wannan abu. Saboda haka mune wa Allah godiya da Allah ya tsame mu daga shiga cikin wannan mutunci na manzon Allah. Muna kuma roƙon Allah, masu wannan aƙida Allah ka raba mu da su. Allah, ran da zaka babbaka su a cikin wutar jahannama, Allah ka saba mu a cikin wannan al'amari, saboda mun gani kuma mun yi bara'a, ba mu a cikin wannan al'amari, kuma mun tuba ya Ubangiji. Rabbana la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah ka karɓi mu abin da wawayen cikin mu suka aiwatar. Sannan har ila yau idan mun kalli wannan al'amarin ta harkar ilimi, za mu ga wallahi kwata-kwata magana kan iyayen manzo su zama jahilci ne sa yi shi, ko dai kin annabin ko kuma jahilci. Saboda me? A ka'ida duk lokacin da aka ce ga dalili ga wani dalili sun haɗu, to duba ake a ga wani dalili ne ya fi ƙarfi, sai a gabatar da wannan dalilin mai ƙarfi akan wanda bai kai shi ba.
Da yawa wannan duk an riga an san hanyoyin tarjihi yadda ake rinjayar da wannan dalilin akan wannan, idan abin ba zai haɗa su guda biyu a aiki da su ba. To yanzu misali, idan an ce iyayen manzo sallallahu alaihi akwai hadisan da suka ce ba su tsira ba, sai ya zama kuma a Qur'ani akwai ayoyin da suka tabbatar da tsiran iyayen manzon Allah. To yanzu ka ma kwatanta duk ingancin hadisi da girmansa da matsayinsa, ba Buhari da Muslim ban, an ce da Buhari da Muslim da Malik da duk malaman duniya sun haɗa kan hadisi ya inganta, ta ai ba su kai ayar Qur'ani guda ɗaya ba. Ayar Qur'ani ita kadai ta hukunta ta kore wayannan, saboda dukkan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi duk inda ya kai a ruwayarsa wato zanni subut ne, ma'ana tabbatar sa zanniya ce. Amma Qur'ani fa qad'i subut ne, wannan ba wata magana. Allah ya ce la ya'ti al-batilu min bayni yadihi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. To alqur'ani Allah ya gaya mana, idan kana son ka san mahaifan manzon Allah, iyayen manzon Allah, isnadin da zaka biyo can din asalinsa tun daga kan Sayyidi Abdullahi har zuwa kan Annabi Adam. Allah madaukakin sarki ya faɗa, allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Abdullahi bin Abbas ya fassara ma'anarta shine Ubangiji yana wato kula da kai ya Rasulullahi yayin da kake a tsaye, tsayuwar mutuntaka, kuma wa taqallubaka fis da yadda kake jujjuyawa a cikin mahaifu. Yace min sajidin ila sajidin hatta akhrajtuka nabiyya, daga mai sujjada zuwa mai sujjada har na fitar da kai kana annabin Allah. A wata ruwaya min nabiyyin ila nabiyyin, daga wannan annabi zuwa wannan annabi har na fitar da kai kana annabin Allah. To yanzu kaga wannan aya ta tabbatar da tsarki na iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan har ila yau akwai ayoyi ba wannan kaɗai ba, misali kamar faɗin Annabi Ibrahim da yake addu'a wa junubni wa bani anna Abdul asnam, Allah ka tsare ni da ni da ƴaƴana kan bauta gumaka. To ai ƴaƴan Annabi Ibrahim, sai dai Abdullahi jikan Annabi Ibrahim, baban manzon Allah. Yanzu idan ka ce Annabi Ibrahim, in ka ce baban manzon Allah yayi kaza yayi kaza, to kana so ka ce mana Annabi Ibrahim Allah bai amsa masa addu'a ba? Bayan kuma Allah ya ba mu labari duk wanda bai amsa ba za mu ji a Qur'ani. Tunda kaji Allah ya ba gaya mana labarin a mahallin imtinani, to babu shakka Allah ya amsa Annabi Ibrahim. Saboda haka ba a taɓa samu, shi za a ce waje alaha kalimatan baqiyatan fi aqibi. Allah ya sanya wannan kalma ta la ilaha illallah ta zamanto kalma ce wanzajjiya a cikin zuriyar Annabi Ibrahim. Saboda haka ba wata magana akan mahaifin manzon Allah wanda zaka je magana akan wannan, babu shakka in ma dai rashin sani ko kuma ƙin annabi, babu shakka. Saboda haka wannan ƙiyayya ce. Wannan ɓangaren abin da shafi hadisin mahaifin manzon Allah kenan. Shi kuma ɗaya hadisin wanda shine na Yazid ɗan Kaisana. Duk da cewa wancan akwai abubuwa da yawa, amma dai muna son mu bi abin a taƙaice. Idan mun kalli wancan hadisi, ai kaga akwai magana sa Hammad bin Salama cewa mutum ne wanda yake yana da matsala a cikin ruwayarsa, yana da wani rabibi da yake masa dasi, yana da kaza da kaza da sauran. To duk mu ƙyale ma a sa ma ya inganta, ai ba zai karo da ai Qur'ani ba. Sannan har ila yau kaga wannan ɓangare ɗaya kenan. Ina son za mu dawo bayan mun gama wannan kan magana kuma mahaifiyar manzon Allah, tunda shi hadisan guda biyu ne. Saboda ka hada sun ma kai ka san musifa ce ta janyo aka ɗauko su, wannan ijo wannan, wannan ijo wannan. To shi wancan hadisi har ila yau Allah yana ƙara gaya mana cewa su fa iyayen manzon Allah suna cikin ahlul fatara. Tunda hadisi ya zo cikin Sahih Buhari, gashi nan hadisin Salman al-Farisi wanda yake cewa fataratu ma baina Isa wa Muhammadin 600 sanatin. Fatara take tsakanin Annabi Isa da manzon Allah shekara 600. Wannan gashi a cikin Sahih Bukhari ya tabbatar da cewa fatara ce. Kuma Allah ya gaya mana cewa waɗanda annabi ya wa gargaɗi iyayensu ma ba a yi musu ba. Litunzir qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. To saboda haka ina annabinsu? Ba annabinsu, ba su da ba aiko musu komai ba. Shi yasa malamai suke faɗa daga cikin irin su wato Imam al-Baijuri wanda ya sharhin Jawharat Tauhid, yana faɗa cewa ahlul fatarati na juna walau gayyaru wa baddalu wa abadul asnama. Ko da in dai mutum ahlul fatara ne, saboda ba wani manzo da ya zo ma, da manzo ya zo ma to sai aka ba ma hujja. Shi kuma Allah ya faɗa zalika Allah ya rabbuka muhlikal qura bi zulmin, haka Allah ya ce wa ahluha gafilun. Saboda ba zai yi wannan cin shingen ba, Ubangiji baya yi. Saboda waɗanda suke so su juye wannan al'amari akan iyayen manzon Allah bayan suna ba su ji ba, ba su gani ba, ba wani annabi da ya zo musu a baya. Manzon Allah sai bayan shekara 40 aka turo shi, bayan sai ji Abdullahi ya rasu da shekara 40 aka turo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai da Amina Allah ya kare da gare ta bayan ta rasu da wajen shekara 36 ko 34 aka aiko manzon Allah. To ina annabin su? Ba annabi. Saboda haka ba komai akan su. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina ta nab'asa rasula, ba ma azaba sai mun aiko manzo. To sai wani tsinanne idagi shi sai an yi wa annabi iyayen annabi azaba. Ka san daga ji la'ananne ne ke wannan magana, amma wanda yake da alaka da manzon Allah ba zai wannan abun ba. Saboda haka qad uriftum bi washikum fastaqimu Ke mashi ku. Duk mai magana akan iyayen manzon Allah a wannan zamanin, wallahi an gane kowaye shi. Kiyayya ce da sai wannan aikin. Domin yanzu da uwarsa ake faɗa ko ubansa ake faɗa, ba zai daɗin wannan al'amarin. Amma a ce shugaban halitta wanda babu wani musulmi, babu wani mumini na ƙwarai da bai jin wannan abin a cikin zuciyarsa, a cikin ransa, sannan ɗauko a ce za a kawo wannan magana a kansa. Duk malaman musulunci in ka ji suna kore wannan abin a fili yake. In Umar Abdul Aziz aka yi mata tambaya, aka ce Umar Abdul Aziz shi da kansa yake cewa a kawo wanda zai mana rubutu amma ya zama to balarabe. Sai wani sakatare a cikin masu magana sai ce ai karka na abun nabi, sai faɗa wannan magana. Yana faɗa ya fusata, ya ce ja'alta hadha masalan, wannan shine misali. Yace to ga yau ba ni ba kai, fita daga cikin sansani na, ba za ka sake min rubutu har abada. To idan da abin gaske ne, da Umar dan Abdulaziz bai kore shi ba. Umar dan Abdulaziz yau shekara ta 101 rasu, 101 rasu. Yau gashi yana ba da labarin ƙari, yana kore wannan magana domin ba tabbatacciya ba ce. Haka Ibn Arabi al-Maliki an tambaye shi, aka ce masa yaya mutumin da ke maimaita faɗin iyayen manzon Allah kaza, ya ce wannan mutum la'ananne ne, la'ananne ne, tsinanne ne, domin Allah ce innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa adalahum azabun muhina. Saboda kuma azabun muhina ta wutar jahannama ce. Duk mutumin da ka shiga cikin azabun muhina to ba fitowa. Gwara azaban azima da azaban alima, duk wannan masu sauƙi ne ai ya fitowa. Dan billahi allazi la ilaha da mutum ya ga yawo iyayen manzon Allah irin wannan magana, gwara i kisan kai. Domin kisan kai idan mutum duk abin da za a yi masa a cikin azaba da to azaban azima ce. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Amma wannan azaban muhina ta kafirai ce wanda an shiga ba fitowa. To wannan ɓangaren Sayyidi Abdullahi kenan, Allah ya kare da gare shi. Idan mun da Sayyida Amina, Allah ya kare da gare ta. Wannan za ga ba inda aka zo akwai hadisi da suke kawo, shi ma hadisin bai inganta ba, na magana ummi ma ummi kuma. Wannan hadisin kwata kwata dama baya cikin ma hadisin da zaka iya kallon sa. To sai suka fake da wai dole sai an kakaba iyayen manzon Allah, sai aka fake da cewa ai gashi annabi ya zo kabarinta an ce nema mata gafara, ya zo ya tsaya akan kabarin ya ce a nema mata gafara. To gidan ci da wannan ai wanda dama ka dina so, to dama akwai wani abu a ransa tsakaninsa da ita. Amma ba haka ba, sai da Amina tana cikin ahlul fatara. Me ya hada ta da abin da zai mata na azaba? Me ya kai a mata azaba? Kuma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya a gaban kabarinta, ai mu sai muka samu hujja. Da can muna cewa ai Yazid dan Kaisana ai mutum ne mai rauni, kuma da haka yake. Yazid dan Kaisana da yake cikin Sahih Muslim, mai wannan ruwayar ta sai da Amina Allah ya kai mai rauni ne, kamar da Ibn Abi Hatim yake cewa la yuhtajju bihi, ba aka hujjar shi, ba abin dogaro ba ne ba a cikin hadisi. To saboda haka amma mu ƙyale mu ma ɗauka ma ya inganta kamar yadda aka yi wancan. Ai shi wannan hadisi mu sai mu gode wa Allah da ya zo. Saboda me? Ayar da Allah ya ce da manzon Allah, bayan manzon Allah ya yi Abdullahi dan Ubay dan Salul sallah, ai kaga bayan yawan sallah sai Allah ya saukar da aya, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, sai ce wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiquna. Kaga an kawo me yasa aka ce manzon Allah kai ya tsaya akan kabarin Abdullahi irin su Abdullahi bin Ubay, sai aka ce innahum kafaru billahi, saboda sun kafirce Allah da manzon Allah, kuma wa matu hum fasiquna, sun mutu suna fasikai. To yayin da Allah ya ba manzo Allah dama ya tsaya kan kabarin na Amina, sai aka gano ashe laysa bi fasika wa laysa bi kafira. Tunda wannan shine zahirin nassin aya abin da yake nuna. Kuma sannan aka ce to ai manzo Allah sallallahu alaihi yayi hawaye. Aka ce ah to hawaye, manzo Allah bai yi hawaye akan Ibrahim al-Mu'azzam ba, bai hawaye akan Ummu Kulsum ba, bai hawaye akan yar Abul As ba, jikarsa, duk annabi yayi hawaye. Kuma dukkan su da aka tambaye shi cewa wannan rahama ce da Allah yake sanya a cikin zakatan bayansa. Saboda haka wannan ba shine niyaha ba, in ji manzon Allah. Sannan ila yau aka ce to ai bayan hawaye da tsayuwar manzon Allah sallama, ai an nemi nema mata gafara, Allah ya bashi dama. To me ita yi? Me ta yi za a nema mata gafara? Dama ba ta yi komai ba. Wannan shine zahirin magana. Wanda tana cikin ahlul fatara. Fatan mu shine Allah ya ba mu albarka iyayen manzon Allah. Allah ya tabbatar da mu a cikin tafarkin mabiya manzon Allah, masoya manzon Allah na hakika, ba wanda za su sunan aikin su, babban aikin su shine tozartar da manzon Allah. Allah ka kiyaye mu. Kuma wallahi muna yin godiya ga ƴan uwanmu wanda suke shiga cikin social media. Abin nan ya taɓa ransu, ya taɓa zuciyarsu, wanda su ba ruwansu ma ba karatu suke yi ba. A'a, kawai su tun da an faɗa wa iyayen annabi magana to za su tsine wasu wannan aiki. Wannan daidai ne, wannan daidai ne, daidai ne. Babu dalilin da za a ce an maida addinin musulunci duk ya zama wani iri, a zuwa ba wa arna dama, a ba kiristoci dama, a ba kowa dama akan cin mutunci ga sha'anin iyayen manzon Allah. Allah.
Ya ba mu albarkan manzon Allah. Sadaka wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.